أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel ɗin namu, channel ɗin Shawakat Computer, domin ci gaba da darasinmu da muke na a kwamfuta, wanda muke karanta littafinmu mai taken Duniyar Kwamfuta. Kamar yadda muka faɗa jiya cewa ranar Asabar in muka yi kwamfuta, ranar Lahadi sai mu dinga yin a solar, ko mu nemi rana ɗaya kuma wanda za mu ba wa electronic. To amma ganin cewa yanzu yadda na faɗa farau ne, ba mu yi nisa ba, kuma littafin da nake karanta shine dai littafin da muke koyarwa yara Islamiyya mai taken Duniyar Kwamfuta. To sai na ga cewa kafin mu fara solar ɗin ya kamata bari in ci ƙarfin takardan ko kuma in gama da wannan littafin. Lokacin da muka shiga abubuwa masu ɗan wahala ko muka fara yin nisa a cikin kwamfuta, sai mu dinga haɗawa da solar, rana ɗaya solar, rana ɗaya kwamfuta. Don haka na ga ya kamata a gurguje in gama da wannan littafin bari, shi yasa yau ma dai za mu ci gaba da karatun kwamfuta kamar yadda na faɗa, wato mun canza kenan. To jiya yadda muka tsaya darasi na biyu, mun yi magana akan, muna da cikin mukaddima. Yau kuma a wannan zaman za mu ɗauki kwamfuta ta ɓangaren aikinta ta kasu kashi uku. Akwai wasu daga cikin 'yan uwa wanda suke cewa ko suka yi min comment a cikin bidiyo da jiya ya gabata cewa idan muka faɗi abu mu dinga yin zooming nasu suna kallon abun, la'alla wani zai karanta ya haddace. To don haka ne ma na ce duk wanda yake son ya bibiye mu sai ya tura nambansa a yi adding nasa a group ɗin a ɗaliban kwamfuta na wannan makarantan, sai mu dinga tura a duk littafin da za mu karanta. Ba sai ka tsaya ana zooming ɗin nan kana shan wahala ba, sai ya zama kai ma kana da shi a cikin kwamfutan ka ko a wayanka. To wasu da yawar haka an riga an tura musu. To wanda bai samu ba, in ya ji wannan, shi ma sai ya tura nambansa ta WhatsApp ɗina in ya bayar, ko kuma a ƙarƙashin comment in ya saka, sai mu ɗauka insha Allah mu yi adding nashi a group domin shi ma ya zama yana samun littattafan. Duk da haka dai ba za ki ta mutum ba, in ji ɓarawo da faɗa. Yanzu dai gashi nan kamar yadda na faɗi cewa a kwamfuta taka ta ɓangaren aikinta ta kasu kashi nawa? Kashi uku. Za ku ga cewa dai bari dan zooming ka gani, wannan dai shi ne. Amma in kana da littafin ba sai ana buƙatan yi maka zooming irin wannan ba. A taƙaice, number one sai muka ce Hausa, Larabci, Turanci. Kar a manta cewa dama mun ce karatun namu za mu dinga yin sa ne a Larabci da za mu fi ba ƙarfi. Za mu fi ba Larabci da kuma me, da kuma Hausa ƙarfi, saboda Turanci duk inda ka je karatun kwamfuta da shi za ka yi amfani. A nan wajen nan bayan sai muka ce kwamfutar lissafi, sunansa da Larabci. Wannan musamman ma na Larabcin nan zai amfani ɗaliban ilimi da suka iya Larabci, ko kuma irin malaman Islamiyya ire-ire na, da dukkan wanda yake so ya dinga yin bincike na ilimi ta ɓangaren abin da ya shafi Larabci, to dole ya san kwamfuta da Larabcin yana so ya mori wannan abin. Sai muka ce hasubun rakami, sunansa kenan da Larabci, wanda kuma da Turanci shi ake cewa digital computer. Digital computer, za ku ga, bari mu yi zooming, ga hoton da muka ɗauko. Wayannan kwamfutoci guda uku duka suna ƙarƙashin menene? Suna ƙarƙashin digital computer. To me ake nufi da digital computer? Sai muka ce abin da ake nufi da digital computer ita ce dukkan kwamfutar da take karɓan bayanan da aka saka mata ta hanyar da ta mayar da shi rubutu, sannan ta yi abin da ake buƙata. Kuma ita tana da sauri da kyan aiki, don haka ake amfani da ita ta hanyoyi masu yawa. Kuma ita ce irin kwamfutocin da muke amfani da su a yanzu. Ma'ana, duk wanda dai aka fara yi masa rabe-raben kwamfuta, za ka ji an ce ma akwai digital computer, akwai kuma analog computer. Insha Allah a gaba za mu faɗaɗa bayani. To me bambancin su? Kawai an ce digital, abin da ake nufi kwamfutan da shi asalin aikinsa ya dogara ne akan namba. Shi kwamfuta dama aka ce baya jin kowane yare. Irin kwamfutan da muke amfani da shi digital, kawai yana amfani da namba 0101. To shi duk abin da bayanan da za a sa masa yana karanta shi ne ya fahimce sa ta hanyar namba ya yi aikinsa. Shi ake cewa kawai a taƙaice digital computer. Kuma muka ce shine irin dukkan kwamfutocin da yanzu muke amfani, yawanci digital computer ne. Zaka ga yawanci digital computer kana taba abu ɗaya.
In on ne, kana danna O misali, sai ka ga ya mutu. In ka danna 1, sai ka ga ya kunnu. In ka danna 0, sai ka ga ya mutu. In ka danna number, sai ya maka abu. To wayannan irin wayannan abubuwan duk suna ƙarƙashin digital computer. In aka ce analog kuma, yawanci dukkan wani computer, me ma'anan ma kwamfutan? Kafin mu zo mu faɗa, an ce kwamfuta, kar mutum ya ɗauka cewa kamar yadda muka faɗa sai laptop, sai irin su desktop da muke amfani. Dukkan wani abu, ma'anan kwamfuta mai lissafi wanda yake wani aiki na musamman. Asali ma da aka samu kwamfuta, duk da dai lokacin da ya kamata mu yi bayanin nan ya wuce, akan menene mai aiki ne shi ko mai lissafi ne. Sai wannan kwamfutar namu ya zo ya maye gurbi. To idan muka ce a kwamfutar analog, za ku ga anan wajen gashi mun rubuta, da muka rubuta analog sai muka sa C, sai muka yi dot. Me ma'anarsa? Analog computer. Da Larabci hasubul kiyasi, da Hausa kwamfutar gwaje-gwaje. To ita kwamfutar gwaje-gwaje kuma galibi da hannu ake, sai kaga ka matsa nan wajen, ka tura nan wajen, ka murɗa nan wajen. Duk wani kwamfutar da ake amfani da irin wannan ba shine kishiyar digital, ana kiransa analog. Za ka ga shi kawai murɗe-murɗe ne da danne-danne da ture-ture da ragewa da ƙarawa. To su ake cewa digital, su ake cewa analog computer. Sai muka ce abin da ake nufi da analog computer ita ce dukkan kwamfutar da ake amfani da ita don yin gwaje-gwaje, kamar gwada ƙarfin iska ko yanayin duniya da ƙarfin wutar lantarki ko aikin a jikin mutum da sauransu. Wannan nau'in kuma shi ake amfani da shi a asibiti da cibiyoyin auna yanayin duniya da sauransu. Ma'ana za ku ga cewa yadda muka kawo a sama, za ku ga irin kwamfutocin da ake irin wannan aikin, za ka ga shi menene? Shi analog ne yawanci. Gashi nan za ku ga wasu abubuwa na murɗe-murɗe da na danne da na ture-ture a jikinsu. To analog computer kawai a taƙaice shine dukkan wani kwamfutan da za ka ga yana baya amfani da number. Yanzu kamar irin agogo da muke amfani da shi, irin masu harba number, shi yasa ake ce musu me? Digital. Wancan agogo kuma irin na da mai juyawa mai tafiya ɗinnan, menene? Analog. Irin wasu irin abin nan ɗin gidan mai da ana amfani da menene? Analog. Zaka ga mai number number yana zuwa ya murɗu, ya juya, ya tafi, wani ya zo. Amma yanzu fa number ne, in an kashe kawai sai ya ɓace a cikin screen ɗin. To dukkan irin wannan ɓangaren su ake cewa kawai digital computer. Insha Allah a gaba za mu zo, akwai littafin da darasin da zan sake kawo ko a cikin wani littafi mutum zai kalli foto, insha Allah kirkire mu yi bayani. Abu na gaba sai muka ce kuma shi yawa a taƙaice wannan shine analog computer. Sai kuma menene? Akwai hybrid computer. Hybrid computer, hasubul hajin, hasubul hajin, kwamfutar haɗaka. To ita kwamfutar haɗaka kuma me ake nufi? Ma'ana kwamfuta ta kasu kashi uku ta ɓangaren aikin ta, kar a manta. Idan aka ce ma kwamfuta kala nawa ne ta ɓangaren aiki, number one muna da menene? Digital computer. Number two, analog computer. Number three menene? Hybrid computer. Mun sake manta mun sa one a nan wajen, kuskure ne. Kwamfutar haɗaka. To me ake nufi da kwamfutar haɗaka? Kafin nan kuma za mu ga hotonsa. Wannan hoton muka ɗauko kawai dai don me? Don kusanto da nesa. To me ake nufi da kwamfutar haɗaka? Sai muka ce abin da ake nufi da hybrid computer ita ce kwamfutar da aka haɗa aikin digital da na analog a jikinta, saboda ana buƙatar dukkan ayyukan kwamfuta, ayyukan da kwamfutoci biyun suke yi, don sauƙaƙawa ma'aikata ko ma'aikaci. Ma'ana in aka ce hybrid, dukkan wani abu da yake da ɓangare biyu, akwai ɓangaren nan, akwai ɓangaren nan, shine kwamfutar haɗaka da muka faɗa da Hausa, hasubul hajin. To za ka ga akwai wani ɓangare na digital a jikinsa, akwai wani ɓangare kuma mai na analog, saboda ana buƙatan ayyuka duka biyu sai a haɗa. Wannan shi ake cewa a hybrid computer. Wannan ta wane ɓangare? Ta ɓangaren aiki. In aka zo aiki, digital akwai wani aikinsa na musamman, analog shi ma akwai aikinsa na musamman. A hybrid an haɗa ayyuka duka biyu. To ta ɓangaren aiki kwamfuta sun kasu kashi biyu. Ko da exam za tambaye ka ta ɓangaren aiki, to kashi uku kai: analog, digital da hybrid. Sai muka ce sannan kuma kwamfuta ta ɓangaren manufar da aka yi ta, Aka yi ta, ita ma ta kasu kashi biyu kamar haka. Ma'ana, wani irin dalili ne, wani irin manufa ne yasa Bature ya yi kwamfuta ko aka kirkiri kwamfuta, ko kuma kwamfutocin da aka kirkira wani irin manufa ko kuma wani irin aiki suke gabatarwa. To, ta wannan ɓangaren, ta wajen aikin nasu sun kasu kashi biyu, ko kuma ta wajen manufar da aka kirkire su kai sun kasu kashi nawa? Kashi biyu. Na farko sai muka ce a nan ɓangaren za ku ga G, sai muka sa dot, me ma'anarsa? General. Nan fa purpose, C ɗin nan ma'ana computer, general purpose computer, general purpose computer. Hasubun zulgardil am, hasubun zul garadil am. Sai muka ce kwamfuta, kwamfutar komai da ruwanka. K ɗin nan ma'ana komai, kwamfutar komai da ruwanka. To, me ake nufi da wannan kwamfutan? Abin da ake nufi da general purpose computer ita ce dukkan kwamfutar da aka yi ta don ta yi ayyuka masu yawa ta kowane ɓangare. Kawai dai abin da ake buƙata shine a jona mata wasu abubuwa a jikinta don ta yi aikin da ake buƙata. Ma'ana, kamar yadda muka faɗa, dukkan wani abin da za ka sa masa bayanai a cikinsa, ya riƙe bayanan ya aje, ko kuma ya yi processing nasa, ya jujjuya sa, ya canza musu wani tsari, ya sake fitarwa, kawai shine definition ɗin kwamfuta, shi ake cewa kwamfuta. To, Bature yana yin kwamfuta da manufofi da yawa, wani kwamfutan kuma da manufa ɗaya. To, me ake nufi da kwamfuta mai manufa ɗaya? Kamar yadda misali za a ce kamar TV misali, flat screen ne, wani abin nan ne, za a iya yinsa da manufa ɗaya kawai, ka kunna ka kalli TV sai ka kashe, ba wani abin da zai iya ma. In rediyo ne, za a ce manufar kawai jin labaro, ba zai iya nuna ma meye ba, TV ba, ko kuma ba zai iya nuna ma foto ba. In waya ne, a ce kawai yin magana. To, wannan shi za a ce musu an yi wannan kwamfutar ne don manufa ɗaya. Ko kuma irin kwamfutocin da ake yin in ka je wajen masu rajistan waya, kawai kamfani ta yi sa ta kawo don a yi rajista, na MTN daban, na Zain daban, na kaza daban. Wannan kaga menene? Mai manufa ɗaya ne. Akwai mai manufa da yawa, wanda irin kwamfutan da yanzu muke amfani da shi, Bature bai yi sa wai a ce dan abu ɗaya ba, kawai an yi sa da manufa da yawa. Shi yasa aka bar wasu wajeje a jikinsa na jone-jone, za ka iya shiga intanet. Yanzu haka kwamfutan da nake amfani da shi, zan iya kallon TV na ga dama da shi, zan iya jin labaro da shi, zan iya kallon dish da shi, zan iya shiga intanet da shi, zan iya rubutu da shi. To, wannan duka an yi sa me general purpose computer. Amma me ake nufi? Kawai ana bukatan ka jojjona wani abu. Yanzu zan kalli TV, sai in ɗauko TV card in saka. In zan shiga intanet, sai in ɗauko modem in saka. In zan yi record in wani abu ko zan yi a magana, sai in ɗauko mic sai in saka. In ina so duk dai abin da kake so, gashi ya dangana. In ina so in yi printing, sai in ɗauko printer in sa. To, wannan ana kiransa mai manufa da yawa. Wannan shi ake cewa general purpose computer, computer mai manufa da yawa, ko kuma computer komai da ruwanka. Nomba na biyu shi kuma a wannan jerin da muka ce ya kasu kashi biyu, za ku ga a nan wajen mun sa 3, ma'ana a irge na sama, amma a ɓangaren sa na biyu kenan, kwamfuta mai manufa ɗaya, M ɗin nan ma'ana mai. Sai muka ce hasubun zulgaradil khas, mai keɓancaccen manufa. A nan kuma fa special purpose computer, S ɗin nan special purpose computer. Sai muka ce abin da ake nufi da special purpose computer ita ce dukkan kwamfutar da aka kera ta don ta yi wani aiki na musamman, kamar kwamfutar da ake amfani da ita a lokacin siyasa don ta tantance wanda za su yi ƙuri'a. Kaga su yi kwamfutar da ake kawa, an yi sa ne kadai, an je China an yi odan su, an kirkire su don me? A zo a tantance mutane. Ka sa hannunka, ka ba da card naka, ya reading, ya tantance, shikenan, aikinsa ya wuce. Ba za ka zo ka ce zan yi rubutu da shi ba misali, ba za ka zo ka ajiye a sabon nan business center ka yi wani aiki da shi ba. Gashi nan shi an yi sa don me? Don wani manufa na musamman. Shi ake cewa a special purpose computer. Sai muka ce kamar kwamfutar da ake amfani da ita a lokacin siyasa don ta tantance wanda za su yi kuri'a, ko kuma kwamfutar da ake kera ta don a yi wasan game. Za ku ga kwamfuta game, kamar za ka ga duk wanda ya san game, za ka ga kamar akwai irin game 8 bit ɗin nan na da, a ce Rinko haka, akwai irin a ce Sega 16 bit, akwai Nintendo, akwai 64, a Nintendo ma akwai PS, a ce kaza. To, za ku ga wayan nan duka Gashi graphics nasu daban-daban ne, ma'ana yadda aka tsara su da kyansu da komai, amma don me aka yi su? Manufar an yi sa ne special purpose, wasa kawai aka yi su dan a yi wasa da su. To kaga wannan za a ce kwamfuta ne, kwamfuta game, za ku ji ana cewa kwamfuta game ko TV game. To kwamfuta ce, amma me aikinta? Ba za ka ɗauko kwamfuta na Nintendo ko wani 64 ko wani Sega ko PS ka ce za ka zo ka yi rubutu da shi ba, ko za ka zo ka yi ture-turen abu da shi ba, saboda me? Shi ɓangaren da aka yi sa dan wasa ne. Sai muka ce na yara, wato game na yara, kamar irin su Game Boy da sauransu, ko kuma kwamfutar da take gidajen rediyo ko TV da sauransu. Ma'ana a gidan TV in ka je suna da kwamfuta wanda aikin da yake yi kawai ta ɓangaren watsa labaro ne, ɗauko labaro ne, ya kawo foto ne, ya tantance ne. Amma in ka zo ka ce bari in zo in yi rubutu da shi, ba aikinsa ba ne. Bari in zo in tuttura wani abu da shi, ba aikinsa ba ne. Bari in zo in yi abu kaza, ba aikinsa ba ne. Shi an yi sa don wata manufa na musamman. Hakan ka je gidan rediyo, ba mamaki kwamfutan da yake aiki a gidan TV in ka ɗauke shi ka kai sa gidan rediyo ba zai aiki ba. In ka ɗauko na gidan TV ka kawo nan, saboda special purpose ne. Sai muka ce wanda aka kai ta wani waje, to babu wani aikin da za ta yi don ba yi ta don ta yi wani aiki ba. To wannan shi ake cewa special purpose computer. To wannan aka ce ma kwamfuta ta ɓangaren manufar da aka yi ta don ita kashi biyu ne: akwai general purpose computer, akwai kuma special purpose computer, zilgar dil am da zilgar dil khas. Sai muka ce sannan kuma, ma'ana yanzu za mu shiga wani ɓangare kenan. Kwamfuta ta ɓangaren girmanta tana da kashe-kashe masu yawa, amma ga mafi muhimmanci kamar haka. Ma'ana ta wajen girman jiki, girman jiki kuma kwamfuta ita kuma tana da abubuwa daban-daban ko kuma yanayi daban-daban. To daga cikinsu su ma abubuwan da za mu faɗa, sai muka ce akwai super computer. Super, C ɗin nan ma'anansa computer. Super computer, alhasubul imlak, da Hausa kwamfuta gagarabadau, kwamfuta gagarabadau. Wannan kuma ga ɗan foton da muka kawo don kusanto da nesa hoton super computer. Wannan duk girman abin da kake gani kwamfuta ɗaya ne, wannan ma kwamfuta ɗaya ne. Wannan ana kiransa me? Super computer. Sai muka ce abin da ake nufi da super computer ita ce kwamfutar da tafi kowane kwamfuta girma da kuma aiki a duniya. Wannan kwamfutar kuma ita ce a duniya, wannan kwamfuta aka ce a duniya ma su biyu ne kacal. Hudu suna Amurka, ma'ana ƙasar Amerika suna da guda huɗu, ɗaya kuma tana ƙasar Japan, kuma ba a sayar da ita saboda akwai yarjejeniya tsakanin Japan da Amurka na yin amfani da ita. Amma sai dai daga baya sun ci gaba da kera wasu ire-iren wannan kwamfutar. Sai dai amma wannan sai dai ire-iren wannan kwamfutar. Sai dai amma kwanan nan ƙasar China, ma'ana ƙasar China kenan, ta yi ikirarin cewa ta kera wata kwamfuta mai suna Sunway Taihu Line, Sunway Taihu Light. Ita ma kuma super kwamfuta ce wanda za ta iya fin kowane kwamfuta sauri da yin aiki a duniya kamar yadda suka faɗa. Ma'ana da farko asali super kwamfuta ɗinnan a duniya aka ce guda biyar ne, huɗu a America, ɗaya a Japan. Akwai yarjejeniyan cewa su kaɗai za su yi amfani da wannan technology. Amma aka ce daga baya, bayan duniya ta ci gaba, kamar yadda yanzu laptop da nake amfani da shi, kamar yadda muka faɗa, da sai kaga kwamfuta ɗin ma ko Najeriya ba ta isa ta sayi kwamfuta ba, amma gashi yau muna amfani da shi a gabanmu. Yau gashi a Islamiyya, yau gashi kowa zai iya riƙewa. Me yasa? Saboda wannan ci gaban da yadda abin ya zo ya sauƙi. To haka da general kwa super computer ma ta zo ta yi sauƙi har ta yaɗu a duniya. Hatta aka ce lokacin da muke wannan rubutun kenan, a bincikenmu mun gano cewa China ta kera super computer ta da ake ce mata Sunway Taihu Light, wanda kuma za ka ga ga hotonsa. Suka ce duk duniya ba kwamfuta da take yin aiki da kuma sauri kamar ta, ma'ana har ma ya fi na bayan. Wato ita China tana da irin wannan duk wani abu, kamar yadda ake faɗa, in dai akwai a duniya abin akwai a duniya, Allah ya yi sa, to China za ta iya kofan wannan abin ta ƙara masa armashi ko ta yi irinsa, in dai akwai abin. Allah ya ba su irin wannan fitinan su kuma. To saboda haka wannan hoton da kuke gani shine na wannan super computer din, wanda sunansa gashi na a ƙasa, Sunway Taihu Light.
Wannan shine super computer shi kadai, gashi nan da rubutun China a jiki. Kwamfuta ne kawai, gida ne zam a waje ɗaya aje, mutane dubbunai ne suke aiki a kai. Saɓani irin kwamfutan mu da mutum ɗaya yake amfani da shi, wancan kuma dubbunan mutane ne suke amfani, kuma yana da ɓangarori da yawa. Mu ma sai dai mu ji labarinsa da kunne, mu kalle sa a hoto, amma irin aikinsa sai wanda suka san shi ne za su iya faɗa ma. To, ta ɓangaren girma ba kwamfutan da ya kai super computer girma. Na biyu kuma sai menene? Ga mainframe. F ɗin nan ma'anarsa frame, mainframe computer, alhasubul markazi, alhasubul markazi da Hausa kuma kwamfuta mai girma. Sai muka ce abinda ake nufi da kwamfuta a mainframe computer ita ce dukkan kwamfutar da take da girma sosai, amma dai girmanta bata kai super computer ba. Galibi ana amfani da ita ne a manyan bankuna da kuma kamfanoni masu ƙarfi inda ake buƙatar aiki masu yawa, sannan kuma tana iya duba kan ƙananan kwamfutoci masu yawa ita kaɗai. To, ita kuma kamar yadda kuke gani, ga hoton da muka kawo. Ba wai wannan ne kaɗai ba, akwai ire-iren su da yawa. Wato manya-manyan bankuna da kamfanoni suna amfani da mainframe. Wato za ka ga shi ƙirjin kwamfutan ko kwakwalwan shi kaɗai ne a aje. To, za ka ga dukkan wasu ma'aikata abin da ya shafi wannan kamfanin da bankin za su iya jona bayanan su dinga ɗaukan bayanai a jikinta tana musu aiki, kamar wani CPU ne da babban ƙwaƙwalwa a aje. To, sai ka ga sauran kuma wannan ya kawo keyboard nasa ya jona, wannan ya kawo screen nasa ya jona, wannan ya kaza, dubbunan mutane suke aiki, yake yi wa mutane hidima. Ana kiransa menene? Mainframe computer. Na uku ta wajen girma muna da kwamfutar kulawa. Kwamfutar kulawa da Larabci alhasubu tahakkum, alhasubu tahakkum, control computer. CTL ɗin nan control, C kuma computer. To, ita kuma za mu ga ga hotonta. Wannan hoton da muka ɗauko kenan. Ita ma kawai da dan kusanto da nesa ne, ba wai shi kaɗai ba ne ake nufi da control computer. Inda ake nufi da control computer ita ce dukkan kwamfutar da ake amfani da ita wajen kulawa da wani abu. Misali kamar misali kwamfutar da ake amfani da ita wajen kulawa da tashin jirgin sama da saukansa, saboda shi jirgin sama ba kamar mota ba ne, ana kulawa da shi ne ta hanyar kwamfutar da take cikinta, wanda kuma tana da alaka da kwamfutar kulawa a ƙasa. Haka kuma da kwamfutocin da ake amfani da su a asibiti a lokacin da ake kulawa da jikin ɗan adam wanda yake cikin wani yanayi na musamman, ko kuma wanda ake amfani da ita a wajen aika makamai masu linzami wanda ake kira missile a lokacin yaƙi, ko kuma irin a wanda jirage marasa matuka na Amurka suke amfani da su ta yadda za a tayar da jirgi daga matashinsa ya je duk inda ake so ya yi a lugudan wuta, ya kashe mutane, kuma ya komo ya sauka a matashinsa ko ya sauka a tashansa ba tare da matuki ya shiga cikinsa ciki ba. Wannan duka ana yi ne da control computer. Haka kuma kamar motar da aka kera kwanan nan a ƙasar Amurka, wanda take tafiya tana ɗaukan fasinja ta je ta saukar ba tare da direba ya tuka ta ba, ita ma tana aiki ne da control computer. Da sauran misalai suna da yawa akan haka. Ma'ana control computer, dukkan wani kwamfuta kamar yadda muka faɗa yake control ɗin wani abu. Za ka ga yanzu kamar jirgi mara matushi da muka faɗa, za ka ga jirage ne. America yanzu ba ta yaƙi da jirgi a sa pilot a cike je ya mutu ko a za a tada jirgin ne. Duk mai kallon su a dish za ka ga, ka kunna CNN ne, Al Jazeera ne, za ka ga haka suke. Za ka ga jirage akan ruwa za su tashi su kaɗai, ana control nasu yadda kake buga game, ka riƙe control kana control din abin da kake bugawa, haka za a dinga control nashi. Akwai inda control room din ana nan, sai a dinga control nashi, ya je a Najeriya ne, ya je Saudiya ne, ya je ko ina ne, duk abin da yake yi. Kamar yadda kana buga game kana control, haka suke control nasa, sai ya zo ya sauka. To, wannan su kwamfutan da ake haka shine control computer. Kar ma mu je nesa, yanzu haka kai anan zaka iya saya la'alla da kuɗi mai sauƙi, ba zai wuce ₦100,000 ba. Mutum zai iya sayan irin wannan. Akwai ƙananan jiragen nan mara matuki, drone ƙanana ƙanana wanda ake yi, yana da kyamara a jikinsa. Kai a gidanka ma za ka iya amfani da shi, in ba da wani doka ba ne na ƙasan ku zai hana. Za ka iya sakansa, sai ka riƙe control ɗin a hannunka, kwamfutan da yake control nashi yana hannunka. A jikinsa shi kuma akwai menene? Akwai kyamara. Zai je sama, za ka ce to Ya je Bulumkutu, sai kana control nashi ya je har Bulumkutu, ya dinga ɗaukan fotuna, ya juya ta nan, ya yi kaza, kuma ka sake danna shi ya zo ya sauka. Gwargwadon yadda ya yi tsada da kuɗinsa, gwargwadon yadda batir nasa. Wani in ya tashi ba zai wuce awa 1 ba batir zai kare, wani minti 30, wani zai kai awanni. Haka su ma irin na su Amerika da sauransu ɗin, gwargwadon yanayin girman. Kwanan nan cikin bai wuce wayannan watannin, kamar ƙasar Turkiya ta ƙera irin wannan wanda aka ce a sanadiyanta ne aka kawo abin nan, aka kawo canji a yaƙin da ake a Libya tsakanin Khalifa Haftar da kuma asalin wanda suke riƙe da mulki. Sanadiyan wannan jirgi mara matukin aka yi, Turkiya ta yi amfani ta je ta kawa Haftar cikas. To irin wayannan jiragen ana amfani da su, ana control nasu da me? Control room, akwai kwamfuta a wajen. Sannan akwai motoci marasa matuki wanda za ka ga wasu ƙasashen yanzu haka suna amfani, wasu nan gaba su yi wannan. Kamar a America kwanaki sun fara wannan, za a fara ɗaukan fasinja ne da shi. Suka ga akwai control room ɗin da ake control ɗin wannan motocin. Haka mota zai zo tasha ya tsaya ko akan hanya, sai ka tare shi, sai ya tsaya, sai ya ɗauke ka, ba zai yi accident ba, ba zai yi wani abu ba, sai ya je duk inda za ka je, inda tashan da ya kamata ya tsaya sai ya tsaya, ku sauka, kuma ba direba a ciki. Wa yake control nashi? Akwai control computer da ake control ɗin shi a cikin control room. To dai sun abubuwa suna da yawa. Ana kiransa control computer. Babban kwamfuta ne wanda yake duba abubuwa masu yawa ko kuma yadda yake wani aiki na musamman. Kamar yadda muka faɗa, jirgin sama in ya tashi, da me ake control nashi? Akwai wanda suke control ɗin shi a ƙasa. Wannan duka misali ne na control computer. Ina ga cewa kuma ya kamata darasin namu ya tsaya a nan. Idan muka sake zama na biyu kuma, sai mu shiga abin da yake gaba insha Allah. Rabe-raben kwamfuta ta ɓangaren dama girman su, kamar yadda muka faɗa, suna da yawa. To a taƙaice za mu tsaya a nan muka dakata. A darasinmu na gaba insha Allah sai mu shiga a na huɗu. To duk wanda yake so ya da ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a 08027789545, ko kuma zai ba mu comment nasa a ƙarƙashin bidiyon da insha Allah daga baya muka ɗaura zai zo ya gani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.